Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin wushi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu sauraron wannan darasi na bayanin rayuwar Annabi Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan gidan talabijin mai tarin albarka na Wisal Hausa TV, muna yi muku sallaman musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya shuɗe mun fara yin bayani dangane da ainihin yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kai unguwan Banu Nadir, unguwan Yahudawa na ainihin Banu Nadir, saboda warware alkawarin da suka yi na yarjejeniyan zaman birnin Madina, saboda sun yi yunkuri za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya ɗebi sahabbai suka kama hanya suka tafi, amma waɗannan Yahudawa suka kama kafan Abdullahi bin Ubayy bin Salul da sauran munafikai. Shi kuma Abdullahi bin Ubayy bin Salul ya zo ya ta iyaka ƙoƙarinsa domin saboda kada a yaƙe su, amma ina, sai dai dama akwai maganganun da ya faɗa a wajen Yahudawan, sai Allah ya fallasa shi, aka sanar da manzo Allah da sahabbai abin da ya faɗa a cikin ayoyin Alkur'ani kamar yadda muka karanta. To a ƙarshe dai su waɗannan Yahudawa na Banu Nadir, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin wato mamaye su, ya riga ya toshe su. A ƙarshe suka miƙa wuya suka ce za su bar ainihin gari. To shine sai aka kulla cewa abin da kawai za a ba su dama wato su fita da shi shine dabbobinsu na hawa. Kowa zai iya ɗaukan dabbansa ta hawa ya ɗibi iyalansa akan dabbobin hawa, sa'an nan ya ɗibi abin da zai ɗiba na abinci a hanya da kayayyakin gidansa. Abin da ba zai iya ɗaukawa ba kuma dole ya bar shi, ya riga ya zama fai'u na al'umman musulmi ne.
To amma kuma da yake Yahudawa ba su da kirki, Yahudawa wato masu mugunta ne da keta, sai suka ɗauko ainihin diga da sasari, waɗansu suka yi ta sare ƙofofinsu da ainihin wundunansu da gine-ginensu suka yi ta sarewa. Sai al'ummar musulmi ma suka ɗauko digogi da gatarai suka zo domin su taya su, don su gwada musu cewa musulunci bai damu da irin waɗannan tarkace na duniya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara waɗannan Yahudawa dai na Banu Nadir sai sun bar birnin ainihin Madina, duk da kasancewa suna da yawa kuma suna da jaruntaka a wajen yaƙi, kuma sun tara makamai iri daban-daban, amma Allah ta'ala ya yi iko ya kaddara sai sun bar wannan waje. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, huwa allazi akhraja alladhina kafaru min diyarihim li awwalil hashr ma zanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله للي الله ميتنن عذاباني. ولأن متاني Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya ba da labari. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim. Allah shine wanda ya fitar da waɗanda suka kafirta daga Ahlul kitabi, wato Yahudawan Banu Nadir, min diyarihim li awwalil hashr, a farkon tattara da kora. Sai suka amince, domin saboda sun san idan ba su ba da kai bori ya hau ba, to kashe su za a yi gaba ɗaya. Dama akwai Yahudawan Banu Qainuqa'a tun farko su riga su fita, an kore su, an fatattake su, babu su babu labarin su. To su ma Banu Nadir sun san cewa lalle hanyar su hanyar waɗancan ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine yayi ikon sa ya fitar da su ƙarfi da yaji, tunda Allah mai ƙarfi ne, ba wanda ya sai rinjaye Allah. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadi wa huwa al-latiful khabir. Allah yana sama da bayansa, mai iko ne, mai ƙarfi ne. Shine huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma zanantum an yakhruju. Wallahi ko musulmi ba ku yi tsammanin waɗannan mutane za su fita salun alun ba, sai gashi kawai suna tattara kayansu za su fita salun alun saboda hukuncin Allah. Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Sun yi tsammanin cewa ganuwoyin da suka gina, manya-manyan ganuwoyi ko tafka-tafkan ganuwoyin nan, za su tsare su daga ainihin hukuncin Allah. Sun yi tsammanin haka, ina. Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa atahum Allah min haythu lam yahtasibu. Sai Allah ya zo musu ta inda ba su tsammani. Wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba. Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Yana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da shi, shine ya jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suke adawa da annabi, suke adawa da musulunci. Wato duk wanda yake tsakaninsa da Madina tafiyan wata guda ne, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa tsoro a cikin zuciyarsa. Wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba. Su waɗannan Yahudawa suka fito, yukhribuna buyutahum, suna rusa gidajensu, bi aidihim, da hannayensu, wa aidil mu'minin, mu'minai ma suka fito suna taya su rusa gidajensu da hannayen mu'minai, suna gwada musu cewa abin da za su bari na kayan alatu da dukiya ba damuwan musulmi ba ne, damuwansu musulunci yadda zai ci gaba, damuwansu yadda za a bi dokokin Allah, damuwansu yadda za a bauta wa Allah shi kadai ba tare da an yi shirka da shi ba, damuwansu musulunci ne ba duniya ba, musulunci ne ba tarkacen duniya ba, ba kuma ainihin kayan dukiya ba. Saboda haka yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Allah ya ce ku lura ya ku masu hankula. Duk wani wanda ya kasance Allah ya baki mulki ya ce zai saba wa Allah, to Allah fa zai yi maganin sa ta inda baya tsammani. Duk wanda Allah ya baki dukiya ya ce zai saba wa Allah, Allah zai yi maganin sa ta inda baya tsammani. Duk wanda Allah ya baki ilimi ya ce zai saba wa Allah, to Allah zai yi maganin sa ta inda baya tsammani. Duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki lafiya ya ce zai saba wa Allah, to Allah zai yi maganin sa ta inda baya tsammani. Duk wanda Allah ya baki shahara da ainihin ɗaukaka ya ce zai saba wa Allah, to Allah zai yi maganin sa ta inda baya tsammani.
Tunda Allah ta'ala ya zo musu ta inda ba su tsammani, Allah ta'ala ya zo musu min haisu lam yahtasibu, ta inda ba su tsammani. Saboda haka fa tabiru ya ulil absar, ya ku masu hankula, ya ku masu basirori, lalle ku lura da wannan, ku yi taka tsantsan a cikin rayuwa, ku san lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan dukkan komai. Kada ku kuskura ku saba masa. To waɗannan Yahudawa lalle hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya lalata musu al'amarinsu. Saboda haka suka kama rushe-rushe, suka kama ainihin tattara kayayyakinsu wanda za su fita da shi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a, wato ba domin Allah ya hukunta musu sai sun fita ba, ba don Allah ya hukunta musu kora da janyewa ba, la'azzabahum fid duniya, da ya azabtar da su a nan duniya. Da idan sun ki fita sai Allah ya azabtar da su a hannun annabi da sahabbai, da sun kakkashe su kisan wulakanci. La'azzabahum fid dunya wa lahum fil akhirati azabun nar. Sa'annan kuma ran tashin kiyama suna da azaban wuta. Wato duniya ba su ji daɗi ba, lahira ma ba su ji daɗi ba. To saboda me Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi haka wa Yahudawan Banin Nadir? Aka zo aka tarke su, aka takura su, suka yadda za su fita, suka fara rusa gidajensu da dukiyoyinsu. Zalika bi annahum shaqu Allah wa rasula, saboda sun saba wa Allah da manzonsa, sun ki bautan Allah ki kadai, sun kama addinin Yahudanci. An ce addinin yayinsa ya wuce, amma suka ki yadda da musulunci, suka saba wa manzon musulunci Annabi Muhammad, annabi rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu irin wannan. To ya ku masu sauraro, wa man yushaqi Allah wa rasula, duk wanda ya saba wa Allah da manzonsa, duk wanda ya ki bin dokokin Allah, komi matsayinsa, komi kuɗinsa, komi wayewansa, komi ɗaukakansa, to lalle hakika duk wanda ya saba wa Allah kuma ya saba wa manzon Allah, ya kauce wa sunnan manzon Allah, bai yi biyayya ga dokokin da manzon Allah ya yi bayani ba, to lalle Allah ta'ala fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Saboda haka abin da ya faru ga Banu Nadir, Yahudawan Banu Nadir, to kai a hankali, kai mai taurin kai, kai dan tawaye, kai mai saba wa Allah ko mai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to kai ƙoƙari ka tsoraci wannan ran da Allah duk ya rabke ka, to fa ba za ka iya kwacewa ba. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Lalle haka riƙon Ubangiji yake, inda ya kama gari alƙarya ko ya kama mutane suna azzalumai, to lalle riƙon Allah yana da tsanani kuma mai raɗaɗi ne. Saboda haka waɗannan mutane Yahudawan Bani Nadir suka zo suka tattara abubuwansu da za su tattara, suka kama hanya suka fita, suka bar birnin Madina inda suka kakkaba ko inda suka gyara, inda suka daɗe a wajen, waɗansu ma a wajen aka haife su, suka kama hanya suka tafi tare da borin kunya. Manzo Allah ya fatattake su gaba ɗaya. Sannan kuma akwai dukiyoyinsu wanda suka bari, daman an ce ba za su ɗauki komai ba sai abin da ainihin dabbobinsu za su ɗauka su ne kawai, sauran kuma ya zama dukiya ce ta al'umman musulmi gaba ɗaya. To wannan dukiya ita ake kiranta fai'u, bi ma'ana duk abin da ba ganima ba, ko duk abin da aka same shi ba tare da yaƙi ba, ba tare da an yi wahala ba, to wannan shi ake kira fai'u. Ganima kuma wanda aka sha wahala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su duka a cikin Alkur'ani. Wannan fai'u Allah ta'ala ya ce, wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjabtum alaihi min khailin wala rikabin walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Wa ma afa Allahu ala rasuli, duk abin da Allah ya ba da annabinsa na dukiyan fai'u, minhum, daga waɗannan mutane musamman ma Yahudawan Banu Nadir wanda suka fita suka bar dukiyoyi masu yawa, fama aujabtun alaihi, lalle ba ku kutsa a kansa ba, ba ku yi wahala a kansa ba ya ku musulmi, min khailin, ba ku yi amfani da dawakai ba, wala rikabin, ba ku yi amfani da raƙuma ba, bi ma'ana ba ku yi wahala ba ku yi yaƙi ba, zuwa kawai kuka yi kuka tsaya kuka ce sai kaza, kuma Allah ya goyi bayan ku, waɗannan Yahudawa suka miƙa wuya. Saboda haka babu wahala babu yaƙi, ya zama fai'u kenan. Walakin Allah, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala yusallitu rusulahu ala man yasha, yana sallada Wato manzanninsa ne a bisa wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah ta'ala mai iko ne a bisa dukkan komai. To wannan dukiyan fai'u kenan, tunda ba a wahala ba aka same ta, to ta zama fai'u. Amma ganima abinda aka wahala kenan. Saboda haka yadda ake raba su akwai bambanci. Wa alamu annama ganimtum min shay'in, ku sani duk abin da ka samu na ganima, fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba, har ya zuwa ƙarshen aya. Allah ta'ala ya ce nasa ne ainihin 1/5, khumsahu, al-khumus shine 1/5. Shi yasa idan an je an yi yaƙi an wahala, abinda aka samu na ganima ana kasawa kashi biyar ne. Kashi ɗaya na Allah ne da manzonsa da dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda aka haramta musu ainihin zakka, da matan annabi, sannan da marayu da miskinai da fakirai da ayyukan addini, da ainihin ayyukan addini wanda za a yi su fi sabilillah, da matafiya. To waɗannan dukiyan ana ba su 1/5. Sannan 4/5 kuma to za a raba ne mu a ainihin mayaƙan da suka halarci wannan yaki. To amma fai'u sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabili kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba fai'u kamar yadda ya raba ganima. Ya ce ma afa Allahu ala rasulihi, duk abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da manzonsa na dukiyan fai'u, yaƙin da aka je ba a yi ba, ba a wahala ba, aka samu ainihin dukiya, to wannan dukiya ɗin min ahlil qura, daga ainihin ma'abuta alƙaryu daban-daban, ba wai Banu Nadir kaɗai ba, koma ina ne aka je daga yau, to a sani wannan dukiya falillahi, dukiyan Allah ce. To kaga ba kaiwa wa Allah za a yi ba, za a yi aikin addini ne wajen gina masallatai da makarantu na addini da wannan ainihin dukiyan fai'u. Ayyukan addini ake yi wajen jihadi da sauransu. Wali rasuli, kuma dukiya ce ta manzon Allah. Manzon Allah zai ɗauki abincinsa na shekara guda da ainihin bukatunsa na yau da kullum. Kuma manzon Allah mai adalci ne, duk da kasancewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki dama, amma dukiyan nan takan zauna manzon Allah sai a kwana ɗaya, a kwana biyu, a kwana uku a gidansa ba a ɗora tukunyan abinci ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi mai tawali'u ne, mai gudun duniya ne. Annabi ba Allah ya bashi annabci da manzanci domin ya ji daɗi ya zo ya yi mamaya da baba kere da handama ba ne. Maza Allah bai haka ba. Sai a kwana uku a gidan annabi ba a ɗora abinci akan murhu ba, daga dabino sai ruwa. Ga kuma dukiyan fai'u yana nan. Domin anan Allah ta'ala ya gwada dukiyan fai'u mallakansa ne kuma mallakan manzonsa ne. Walazil qurba, da kuma dangi na kusa, dangin annabi da matayen annabi. Wal yatama, da ainihin marayu, su ne waɗanda iyayensu suka mutu, musamman maza, suka ƙyale su ba su balaga ba. Waɗannan marayu ne, wajibi ne a taimaka musu. Idan suna da dukiya, a kula da dukiyansu, a hayayyafar musu da dukiya, kada a ci ba tare da ainihin haƙƙi ba. Wa man kana ganiyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafatum ilaihim amwalahum fashidu alaihim wa kafa billahi shahida. Saboda haka za a hayayyafar musu da dukiyansu, wanda yake da wadata kamar yadda aya ta yi bayani, to ya yi taka tsantsan ya kame. Wanda yake bai da wadata ya kasuwanci cikin dukiyan, ya ɗauki ladan wahalarsa. Lokacin da suka balaga ba su dukiyansu. Saboda haka idan marayu suka wayi gari ba su da dukiya, to sai a ɗauko daga dukiyan fai'u na al'umman musulmi, daga baitul malin musulunci a ainihin basu. Wal masakini, haka ma da miskinai, su ne ainihin fakirai, miskinai waɗanda ba su da shi, ba su da abincin yau balle na gobe, ko ba su mallaki abin masarufi wanda zai ishe su a shekara ba, ko waɗanda suke da damuwa iri daban-daban nasu ko na 'ya'yansu ko na iyalansu, to a ɗauka daga dukiyan fai'u na al'umman musulmi na baitul malin musulunci a ainihin basu, domin dukiyan tasu ne, in ji Allah. Wa ibn sabil, haka ma matafiyi wanda yake tafiya guzurinsa ta yanke, ba masu ƙarya ba, a'a masu gaskiya, Waɗanda yake sun fito tafiya tsakani da Allah, amma mutum zai fito da ainihin neman yaudara don ya cuci mutane, don ya tara dukiya. To waɗannan aka gane marasa gaskiya, ba za a ba su daga dukiyan fai'u ba. Amma waɗanda suke da gaskiya, dukiyansu ne. Wabni sabil, da ainihin ɗan tafarki. Kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Allah ya yi wannan rabo ne domin kada dukiya ta tsaya a tsakanin mawadata daga cikinku. Ai kaman zakka ce, Allah ta'ala ya ce a ba da zakka ne domin kada masu dukiya ya kasance su suke cin moriyan dukiya, suke walwala su kaɗansu. Shi yasa aka ce idan shekara ta zagayo ko kuma idan lokacin zakka ya yi, su yi ƙoƙari su kasa kamar yadda musulunci ya ce a kasa, su ɗauki abin da za su bayar. Daman zakka to kazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, ana karɓa daga mawadatansu ne a ba da ainihin fakiransu. Saboda haka kai la yakuna dulatan bainal agniya minkum, Allah yayi wannan hukunci ne domin saboda dukiya ta zaga a tsakanin mawadata da fakirai da ainihin miskinai da marayu marasa galihu da ainihin matafiya da sauransu, saboda kowa ma ya shaida, domin kowa ma ya samu. Wa ma atakumur rasulu, saboda haka ya ku al'umman musulmi, babu rikici akan wannan dukiya ta fai'u. Ba sai an tsaya ana ce ai mun fita yaƙi, ya kamata a ba mu, ai ba mu yi yaƙi ba. Duk da kasancewa ba ku yi yaƙin ba, ina dai kun fito yaƙin. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dukiyan da aka samu fai'u ne, sai ku yi haƙuri. Idan manzo Allah ya ga cancantan ya ba da wani daga cikin ku, ya ɗauka ya baki, wannan babu laifi. Saboda haka wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzo ya zo muku da shi na kowane irin hukunci da ainihin bayani, fakhuzuhu, ku karɓe shi hannu biyu. Wa ma nahakum anhu, duk abin da manzo ya hane ku gabarinsa, fantahu, ku hannu. Wa taqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Saboda haka ku kiyaye kada abin da ya faru ga Banu Nadir ya same ku. Kuma hakika sahabban annabi sun yi iyaka ƙoƙarin su wajen kiyaye wannan. To don haka lallai wannan shine ƙarshen wato Yahudawan Banu Nadir, waɗanda suka yi tawaye wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka yi yunkurin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah ya fitar da su daga birnin Madina, sannan kuma ya fitar da su da ɗan abin da kawai za su yi amfani da shi a hanya. Sauran dukiyoyinsu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fai'u ne, ya ba da manzon Allah, ya ba da dangi na kusa, ya ba da marayu, ya ba da miskinai, ya ba da ainihin matafiya, wato 'yan tafarki. Saboda haka sai manzon Allah ya raba kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa umarni. To wannan shine ƙarshen Yahudawan Banu Nadir. Ko da yake can gaba za mu zo mu yi bayanin irin shiri da ainihin makirci da sisa wanda suka shirya, suka yunkuro suka dawo birnin Madina, suna neman su halaka annabi, suna neman su halaka 'yan uwa musulmi, suna neman su halaka addinin musulunci. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba su sa'a ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karya ainihin wannan yunkurin da suka yi, ba su ci nasara ba. Za mu zo mu samu bayani insha Allah nan gaba. Bayan wannan yaƙi sai manzon Allah ya yaƙin Zatin Riqa, sai ya tafi yaƙin Zatin Riqa. An ce wannan yaƙi wato yaƙi ne wanda saboda tsaban wahala da tsananin da musulmi sahabbai suka shiga, ya kasance ƙafafuwansu ya yi ta faffashewa, suka rasa abincin da za su ci, suka yi ta cin ganye, ganyayyaki suka yi ta ci, bakinsu ya yi ta tsatsagewa da dasororinsu. Shi yasa aka kira wannan yaƙi da suna Zatun Riƙa'i. Har aka wayi gari wato sahabbai suna ɗaukan ƙyalle ko kuma tsummo kara suna ɗaurawa a jikin ƙafafuwansu saboda ya yi gyambo, su samu dama su ci gaba da wannan yaƙi ɗin. Da maza Allah ya tafi a ɓangaren Najd, wannan yaƙi ba a yi shi ba, domin ya je yakan ainihin Gatfanawa ne wanda suka yi ƙoƙarin toshewa ga barin hanyar Allah, suka hana musulunci walwala. Shine manzo Allah ya shirya rundunan yaƙi, ya kama hanya aka tafi. Musulmi sun sha wahala ƙwarai da gaske, amma duk da haka ba su dawo ba sai da suka ainihin babbaza wannan wuri ɗin. Su kuma waɗannan kafirai suka wawwatse suka hau kan duwatsu. Kuma lalle kamar yadda aka yi bayani, an ce a wannan yaƙi ne wato manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance ya keɓanta a wata bishiya, Wanda ya zauna yana hutawa saboda inuwanta. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo wani mutumi domin ya hango shi daga can kan dutse, ya zo kan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauke takwabin annabi ba tare da annabi ya sani ba. Da ya ɗauke takwabin annabi sai ya tashi annabi daga bacci, sai ya ce manyan na uka minni, wane ne zai tsare ka da gare ni? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Allah, ya ce Allah, Allah ne zai tsare ni da gare ka. Shikenan sai takwabi kawai ya faɗi a hannun wannan mutumi. Sai takobi ya faɗi a hannun mutumin. Kun ga kenan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan yana tabbatar da cewa bai san gaibi ba. Da annabi ya san gaibi, da babu yadda za a yi wani kafiri ya sulalo ya zo inuwan da manzon Allah yake kwance yake bacci yana hutawa ya ɗauki takwabin annabi, annabi bai sani ba. Maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai san gaibi ba sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi. Ka faɗa musu ni ɗin nan ban san gaibi ba. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su. Aka ce annabi ya faɗa mana cewa bai san gaibi ba, kuma da ya san gaibi ai da ya yawaita aikin alheri da mummunan abu bai same shi ba. Abinda Allah ya ce faɗa mana kenan. Kuma annabi ya faɗa wa sahabbansa, kuma duk wanda ya karanta Qur'ani a yanzu Qur'ani zai faɗa masa haka. Bai san gaibi ba sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi. Kuma lalle hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba abin da yake tsorata shi, ba abin da yake jefa shi cikin fargaba. Shi yasa lokacin da annabi ya farka ya ga wannan mutumi da takwabi tsirara a hannunsa yana ce manyan naukamin ne, wa zai kare ni da gare, wato wa zai kare ka da gare ni? Manzo Allah mai tawakkali ne, manzo Allah mai riƙon ainihin igiyar Allah ne. Manzo Allah yana riƙe da Allah sa kam. Farkon abin da ya fito daga bakinsa sai annabi ya ce Allah, ya ce Allah ne zai kare ni, ya ce Allah, ya ce Allah ne zai kare ni. Sai takwabi kawai ya faɗi a hannun wannan bawan Allah. Sai manzo Allah ya ɗauki takwabin, da ya ɗauki takwabin sai ya ce wa mutumin manyan na ukamin ne, to kai kuma waye zai kare ka da gare ni? Wane ne zai kare ka da gare ni? Sai ya ce a'a, ka kasance mutumin kirki wanda yake ba mai rama mugunta da mugunta ba. Manzo Allah ya ce na yadda. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa wa annabi, ya masa umarni. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an masa umarni a cikin Alkur'ani cewa idan an yi mummunan abu to shi ya bi da ainihin kyakkyawan abu. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Saboda haka sai manzo Allah ya ce a'a, ya ce ba zai rama ba. Sai ya ce to zan yi maka alkawari daga nan yayi nan duk wanda na haɗu da shi in zai yaƙe ka zan mayar da shi, zan ce ba zai iya ba, zan kare ka daga waɗanda suke nan. Manzo Allah ya ce je ka. Manzo Allah ya kasance mutum ne wanda yake mai sassauci, abin da yake so a karɓi abin da ya zo da shi na addini, a yi riko da shi hannu biyu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ƙyale shi. An ce wannan abu ya faru ne a ainihin gazwatu zati riqa, wannan yaƙi na zati riqa. Kuma har ila yau a wannan yaƙi ne wasu malamai suka ce aka saukar da sallan tsoro, wato sallan tsoro salatul khawf, sallan da annabi bai taɓa yin irinta ba sai a wannan karon. Bi ma'ana ya yi sallah da wani ɓangare daga cikin sahabbansa, waɗansu suka yi sallama a wata ruwaya, waɗansu ba a yi sallama ba, waɗancan waɗanda yake ba a yi raka'an farko tare da su ba suka zo suka haɗu da annabi, aka sake raka'a ta ƙarshe tare da su, aka yi tahiya, aka yi sallama, suka cika sallansu, waɗancan ma suka cika. Domin sallan tsoro akwai bayani ɗai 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 har wajen guda 9 dangane da yadda ake sallan tsoro, kowanne kuma baya kama da ɗan uwansa. To waɗansu malaman tarihi sun ce a wannan yaƙi ne na zatu riqa wanda manzo Allah ya je ta ɓangaren Najd, wato a shekara ta 4 bayan hijira, aka saukar da ayan sallan tsoro, kuma manzon Allah ya sallan tsoro a ainihin aikace. Wato haka ake kiranta salatul khawfi, domin saboda an ce wato musulmi su riƙe ainihin hijrahum, shine su kasance a faɗake. Domin saboda me? Wadallazina kafaru law tagfulu Lalle kafirai sun yi burin da za ku gafala an aslihatikum, gabarin makamanku, sai su zo fa yamiluna alaikum mailatan wahida, su karkato akan ku gaba ɗaya, su yi muku ɗauke guda ɗaya tak su gama da ku. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yi irin wannan sallah, shine ake kasa mutane wanda za su rinka fuskantar makiya, sauran kuma suna sallah tare da shugaba. To idan kafirai suka zo suka ga waɗansu suna kallon su, to ba za su kawo farmaki wa al'ummar musulmi ba. Saboda haka bayanin sallan tsoro yana cikin littafan fiqihu. Malaman fiqihu su ne wanda suke yin bayani dalla dalla, sai a same su domin ƙarin bayani. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,